To fa, wata sabuwa. Yanzu-yanzun 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari inda suka kashe shugaban 'yan banga, sannan kuma suka kwashe mai dukiya suka tafi da ita. To bayan sun yi wannan aika-aika, tuni aka je aka gaya ma jami'an tsaro irin halin da ake ciki, wanda kuma daga zuwansu ba su tsaya wata-wata ba suka fara gudanar da bincike, wanda kuma a ƙarshe aka kamo wa'innan 'yan ta'adda. Sai dai bayan an kamo su, lalle shugabansu ya yi bayani, tunda an tambaye shi menene dalilin da ya sa suka kashe wannan shugaban 'yan banga, inda ya kada baki ya ce lallai shi dai wannan shugaban 'yan banga duk a wannan yanki babu wani ma'aikaci mai ƙoƙari kamar sa. Ya ce ko da wani lokaci yana ƙoƙarin ya taimaka ma sojoji, ya taimaka ma 'yan sanda, sannan kuma duk inda 'yan sa kai suke binciken wani mai laifi, lalle shi ne kan gaba ya tabbatar da cewar an zaƙulo wannan mai laifi an hukunta shi. Inda shi wannan shugaban 'yan ta'adda ya ce gaskiya abin da wancan ɗan bangan yake yi, to abin yana ɓata mai rai kuma bai jin daɗi. Ya riga ya takura masa matsayinsa na ɓarawo wanda yake yin garkuwa da mutane, yake yin fashi da makami. Inda ya ce lallai in dai ba ya kashe shi ba, to shi yanzu bai da zaman lafiya. Dalilin da ya sa kenan ya haɗo tawaga na ɓarayi inda suka shigo da bindigogi. Bayan kuma suna zuwa gidan wannan shugaban 'yan banga, lallai suka shiga har cikin ɗakin matarsa, take yanke suka kashe shi, sannan kuma suka kwashi dukiya mai tarin yawa suka tafi su. Amma dai su tunanin da suke, tun da sun riga sun yi haka, to shikenan daga yau sun riga sun fita daga matsala, sannan kuma za su ci gaba da ɓarnarsu yadda suka saba, babu wani wanda zai ƙara takura musu, domin dai wanda zai takura musu sun riga sun san ko wane ne, kuma tuni sun riga sun kashe shi. Sai dai ba su sani ba wannan abin da suka yi yanzu sun yi aikin banza. Shi dai yanzu wannan bawan Allah muna roƙon Allah ya ji kansa kuma Allah ya kai haske kabarinsa. Shi dai yanzu ya mutu ya koma ga Allah, kuma ƙa'ida ta addinin musulunci yanzu wannan bawan Allah kowa ce ya san yayi ƙarke mai kyau, su kuma yanzu za su yi mummunan ƙarke, tunda ni na tabbatar tunda an riga an kama su sun shiga hannu, to lalle ba za a sake su ba, dole za a je a ci da gudanar da bincike, sannan ko su nawa ne suka zo suke wannan harka na fashi da makami, dukkaninsu ɗaya bayan ɗaya za a kamo su a hukunta su. Domin saboda idan wasu sun gani masu laifi irin su, to lalle su kiyaye. Dama shi haka yake, ko da wani lokaci akan sana'ar da kake, to wani lokaci lalle akan haka ajalinka zai sauka. Wani lokaci dai ko dai ka fita wajen aikinka, a'a, ko kuma kana gida haka kawai, lalle zaka iya faɗuwa ka mutu, ko kuma a'a, wani lokaci ka hau mota ne, hadarin mota ya riske ka akan hanya. Tunda dai ka ga shi wannan ma'aikaci, lalle wannan barayi sun riga sun sa ma ido kamar yadda ya sa musu ido, kuma mutum ne mai ƙoƙari kamar yadda su kansu barayin suka ba da shaida cewa lalle in dai mai laifi yana anguwa, to wannan dan banga zai bi yadda zai bi, lalle sai ya tabbatar da cewa an kama shi. To ganin hakan suka gani cewa lalle in ba su kaure shi ba, to lalle akwai matsala. Kuma da dama za ka ga duk wanda yake shugaban yan banga, da matuƙar wahala kaga duk irin shirin da yake da shi, lalle barayi ba su je har gida suka kashe shi ba, domin kowa san cewa a ƙasar nan tamu Najeriya yanda yan banga suke ƙoƙari, lalle babu wani jami'in tsaro da ke ƙoƙari kamar su, domin zaka ga lalle su suke ƙoƙari su tunkari yan ta'adda komai yawan su, su tabbatar da cewa an kakkaɓe su. Wanda za lokacin da banga ta fito farko farko, za ga jami'an tsaro suna kyamar su, wanda kuma har yanzu a wasu wurare da dama lalle ba a da jami'an yan banga ba. To amma kuma yanzu akwai dole duk inda za a je a fita kawo mai laifi, to akwai garurukan da dole lalle sai da jami'an yan banga ne, saboda lalle irin ƙoƙarin da suke nunawa matuƙa. To amma yanzu abin da zai baka haushi shine duk wanda kaga ya zama shugaba musamman a cikin wannan harka na banga, to musamman za a ga barayi tun daga daji sun yi ƙungiya sun zo har gidansa, lalle sun kama shi sun kashe shi, saboda su ma kansu an san cewa yan banga idan sun kama barawo irin haka, to lalle ba su cika tsayawa wani dogon bincike ba, suna harbe shi ne kawai. Amma su yan sanda ko sojoji ko sauran ma'aikatan gwamnati in sun kama barayi irin haka, to lalle su sukan tsaya sai sun yi bincike, domin su suna bin doka ne yadda doka tare da lalle kafin a kashe mutum. To amma su mafi yawanci yan banga, kamar yadda barayi suke aiki da ka da sun kama mutum su kashe shi wani lokaci, to su haka yan banga lalle da sun kama barawo irin wannan, musamman dan ta'adda, kawai sai su bindige shi. Amma ƙaramin barawo ne wanda irin ya saci akuya, to wani lokaci lalle ko ya saci waya, sukan tsaya.
Su yi kwakwaran bincike, abinda suka samu na bayani daga nan su yi mika ma 'yan sanda. Wani lokaci ma za a ga duk da haka, ko da ƙaramin sata ake zargin mutum yayi, in ya shiga hannun wasu 'yan bangan, in suka fara dukansa, wani sanadiyar haka sai ga ya rasa rayuwarsa. Domin a watannin baya da suka wuce lalle akwai wata shari'a da muka ga ana gudanar da ita a Burkata Family, wadda kuma wannan shari'a lalle wasu 'yan banga ne ake zargin sun ga wani yaro da wata kaza, inda kuma baban shi ne ya ake shi zai je kasuwan Zaria ya je saida, wanda kuma a wannan lokacin 'yan banga suka kama shi, inda suka fara zargin cewa lalle wannan yaron barawo ne. Baccin sun kama shi kuma suka daddore mai hannunsa ta baya, inda suka kai shi ofis suka ci gaba da dukansa, wanda kuma lalle suka ɗauki kusa saboda tsabar zalunci suka buga mishi a tsakiyar kai, wanda ni na tabbatar irin wannan horon da suka mishi na zalunci, ko da fashi da makami wannan yaron yake garanti kuma an kama shi, ni ina ganin babu wata azaba za a mishi kalar wannan. To wannan sanadiyar haka ne lalle mahaifin wannan yaro yake lalle shi bai da ba, inda kuma ya je shigar da su kara baccin yaron tuni ya riga ya mutu, wanda ya ce lalle yana son lalle a bi mai haƙƙinsa, wanda kuma inda ce yanzu ƙasa ce ma inda ake biyan diya, to lalle wannan 'yan manga gaskiya ya kamata ne a sa su su biya diya. To sai dai mu Najeriya mafi yawanci za ga duk irin wannan barnar da ake lalle ba a biyan diya, kamar yadda babban malamin addini ya faɗa, Sheikh Jafar Mahmud Adam. Ita kuma diya dama idan mutum ya kuskure ya je tafka laifi, ba wai shi kaɗai zai biya ba, a'a, gaba ɗaya danginsa ake tattarawa, kowa sai ta shafe shi, ko kana so ko baka so, lalle sai ka kawo kuɗi an biya wannan diya. To sai dai mu yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya, yanzu idan aka ce za a yi haka, to lallai rigima ce za ta karu, domin na tabbatar yanzu wani wajen ƙoƙarin a karɓi wannan haƙƙin da za a biya diyan nan, to a ƙarshe a lokacin wani ma shi ma zai zo kisan kan wannan, kuma a ƙarshe sai ga kisan kan ya riga zama biyu. Domin yanzu kaga da addinin Musulunci abu ne wanda za mu ce lalle a arewacin Najeriya ba bako ba ne, abu ne an riga an saba da shi. To amma yanzu idan aka ce lalle za a dawo hukunci da addinin Musulunci, to Musulunci zai iya dawowa sabo a wajen mutane, wanda kuma a ƙarshe za a dinga fitintun da su. Yanzu kuna gani irin waɗannan abubuwa da dama wanda gwamnatin duk ta hana a je aikata su, amma mutanen mu saboda tsabar sare da son zuciya gashi nan kullum suna aikata irin waɗannan abubuwa, wanda kuma daga baya sai an kama mutum sai ga ya zo ya nuna da na sani na banza. Yanzu waɗannan barayi da suka je har gida suka kama wannan shugaban yan banga suka kashe su, a tunaninsa lalle yana takura musu, kuma suna ganin cewa su wannan mataki da suka ɗauka shikenan sun yi maganin wannan fitinar. To yanzu gashi a ƙarshe sun shiga fitinar da tafi na baya yawa, tunda sun riga sun shiga hannu. Da dai yanzu asirin su bai tonu ba, to kaga da shikenan sun ci banza, sai da dinga yaɗa cewa lalle yan banga an zo an kashe dan banga wani a gidansa, kuma ana tunanin barayi ne suka zo su kashe shi, shikenan magana ta riga ta kare. Tunda dama da suka shigo gidan kaga da bindiga suka shigo, ba hannu biyu suka shigo ba. Tunda dama yanzu mafi yawanci idan ga an kashe mutum, mafi yawanci kaji an ce ana zargin wani ne, to mafi yawanci za ga lallai ba bindiga bace ba. To amma idan har mutum ya da bindiga yanzu in dai ya zo kashe ka, to ya ci banza sai tafiya sa, iyaka a ce yan ta'adda ne, in an kama shi kenan, idan ko ba kama shi ba shikenan. To su ma dalilin ne sa kenan kaga dama tunda suna da bindiga kuma suna fakon su sa ganin shin wata hanya ne za su bi lallai su tabbatar da cewa sun kama sa, inda kuma lallai suka faki cewa lalle sai da ya koma gida, saboda sun san cewa in ya fito bakin aiki ya tare da yaransa kuma kowa da bindiga. A ƙarshe lalle in dai ƙaramin shirin da su yi ba babban shiri suka yi ba, to na tabbatar cewa ba za su yi a ƙasa a wannan lokaci ba. Dalilin da sa kenan sai suka bari lalle yana cikin gidansa, wanda kuma sun san cewa lalle shi kaɗai ne, shi yasa suka haɗo zuga, inda kuma suka zo da bindigu, wanda kuma suka zo suka harbe shi, suka harbe suka tafiye su. To amma yanzu kaga aiki ya koma musu baya, tun na tabbatar yanzu wannan aiki da suka aikata, tunda dai sun saba yi dama ba so ɗaya ba so biyu ba suna cin banza. To amma tun da aka ce sun kashe wannan ma'aikaci, ni na tabbatar yanzu karken sa riga zo, kuma za a yi musu hukunci mummuna wanda ba su taɓa tunanin za a yi musu irin shi ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Waɗannan matasa da kuke gani, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu nasara mun kamo su bayan sun yi kisan kai. Waɗannan sun daɗe suna ta'addanci a jihar Kano sama da shekaru 9, wanda sun yi abubuwa da dama, kama daga garkuwa da mutane, fashi da makami, sannan kuma da satar shanun mutane, wanda Allah ya ba mu nasara ga su mun kama su, wato bayan sun kashe wani ɗan bijilante da ke unguwar Draman Kwanar Ɗangora a ƙaramar hukumar Kiru da ke nan Kano. Mun samu rahoto ranar 29 ga watan 1 2021, misalin ƙarfe 2:50 na tsakar dare, akan cewa wasu ɓata gari sun tsallaka wani gidan wani ɗan bijilante mai suna Ibrahim Sha'aibu, wanda suka kashe shi da makami kama daga bindiga, adda da sanduna, kuma suka sace babura guda biyu da wayoyi guda biyu da kuma wasu kuɗaɗe a wannan gida. Wanda bayan mun samu wannan rahoto, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu A Sani PSC, wanda ya samu wato ƙarin girma zuwa mataki na AIG, ya tashi 'yan sandan Operation Puff Adder, wato kankace kwabo.
A ƙarƙashin jagorancin DSP Shehu Dahiru, tare da basu umarnin a je a kamo wannan ɓata gari. Dama tuni akwai laifuka da dama da aka aikata a jihar Kano na garkuwa da mutane da fashi da makami da sunayensu a ciki. Allah ya ba mu nasara, bayan kwanaki 6, ranar 4 ga wannan wata muka kamo su, wanda ga su za ku ji daga bakinsu irin wannan ta'addanci da suke a jihar Kano. Me sunanka?
Abdulgani Gambo.
Da ƙarfi.
Abdulgani Gambo.
Shekarunka nawa?
Shekaru na 22.
A ina kake da zama?
A Kariya.
To ga ka a hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai. Laifin me kai aka kawo ka nan?
Kisa.
Na'am?
Kisa.
Wa ka kashe?
Ibrahim.
Kai da su waye?
Da ni da Awiza da Adoyelo da Ahmadu da Sha'aibu da Nasiru.
To ba mu labarin ya aka yi kisan.
Ito ni dai Adoyelo ne ya kira mu yake a zo a kashe mutumin nan a matsayin shine mai bindiga, yake kira mutane, aka haɗu nan wajen gidansu, muka tafi gidan Ibrahim. Da muka je ƙofar gidan, mutum uku suka shiga, mutum uku suka tsaya a ƙofar gidan. Suka je suka harbe suka fito, muka tafi, suka gunguro mahinan nan, muka je can muka kuma komawa kusa da gidansu Adoyelo. A matsayinsu na manya su uku ya suka ware gefe guda suka yi abin da za su yi, suka ce to kowa fa ya tafi gida ya kwanta.
To shi me muku kuka kashe shi?
Ito saboda yana sa ana kama irin mu barayi.
Kai barawo ne?
Eh.
To ba mu labari, kai da me da me kake aikatawa?
Ito ni ina yin fashi, muna zuwa gida muna karɓan mashin, in kuma mun tashi da shanu muna koro ɗaya biyu haka mu zuba a shanun mu mun je gaban mu siyar.
Ka kai shekaru nawa kana wannan abubuwa?
Shekara 7.
Na?
Shekara 7.
To wannan abubuwa da kake yi, a ina kuke samun makaman da kuke?
Ito wannan makamin shine kawai na Adoyelan nan, wannan guda ɗayan.
Sauran fa?
Eh, wannan guda ɗayan ni shi kawai na sani.
To bakinka alamu ma kai kana shaye-shaye.
Eh, tabbas ina yi.
Da me da me kake sha?
Ina shan wiwi da sigari, taba da sigari.
To in kun je kun aikata wannan aika-aika kun samu kuɗi, ya ake da kuɗin?
Tsakani da Allah ni dai kuɗin sun fi tafiya harkar tsarin jiki da shaye-shayen nan kawai.
Mata fa?
A'a, ni bana neman mata.
Saboda me?
Wallahi ni bana neman mata.
To wannan na kusa da kai shi kuma waye?
Sani Awiza ne.
Ya kuke da shi?
Eh to uban gidana ne zan ce.
To kai ya aka ka shiga wannan harkar?
Eh to tsakani da Allah tun dai lokacin da muke higowa nan kwana muna haɗuwa ta gwari suka rinjaye ni na faɗa cikinsu a matsayina ba na ɗan Fulani ba.
To kai me sunanka?
Sunana Sani Awiza.
Shekarunka nawa?
28.
A ina kake da zama?
Hayan Gwarmai.
To ga ka a hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, laifin me kai aka kawo ka nan?
Kisan kai.
Wa kuka kashe?
Ibrahim.
Aikin me yake?
Ina aikin banga ne, yana ba ma'aikata gudunmawa wajen kama mai laifi a kowane hali.
To ku me yasa kuka kashe shi?
Saboda Ado ya zo mana da shawara idan ba a kashe shi ba to wani abu ya fa nan ba zai taɓa samun jin daɗi ba. Idan kuma aka kashe shi, shi ne za a samu sauƙi, saboda wasu Fulanuwan sun rasa dukiyoyinsu ta sanadiyar nunawa da aka kama su, in kuma a matsayinsa na wanda yake aiki tsakaninsa ga Allah.
Ka tabbatar haka?
Gaskiya ne.
To kai daga ganinka kai ma kana shaye-shaye, da me da me kake sha?
Ina shan wiwi, ina shan sigari.
To ba mu labarin irin ta'addancin da kuke yi da kuma wuraren da kuke ta'addancin. Wani irin laifuka kake aikatawa?
A baya muna fashi da makami.
Kamar a ina da ina?
A titina.
Ina jin ka.
Kamar titin Rawun, titin wannan Tudun Wada, titin da ya tafi Yalwa, zuwa kuma dai cikin gari haka.
Bayan fashi da makami kuma me kake yi?
Eh, na taɓa yin garkuwa da mutane su biyu.
A ina da ina?
Na yi garkuwa da mutane na farko mun yi shi a dajin Falgore ne. Na biyu kuma mun yi shi a Rijana.
Na?
Na biyu kuma mun yi shi a Rijana.
To wannan abu da kake yi, ka ɗauki tsawon shekaru nawa kana aikatawa?
Gaskiya ban fi shekara 8 ba ina yi.
To tsawon shekarun nan da kai kana aikata wannan aika-aika, idan kun tara kuɗi na wannan abubuwa da kuke, me kake da kuɗin?
Allah ga duk kuɗin da aka ce maka ba na arziki ba ne, a banza suke tafiya.
Me kake da su?
To, oga daga a ɗan yi shaye-shaye, a ɗan kashe a banza, in ka je ka tarar gidan wasa ana wasa ka ɗan yi liƙi, aikin kenan dai.
To yanzu kai ɗan ina ne?
Ɗan Kwanar Ɗan Gora ne, Hayin Gwarmai.
To idan za ka iya, zan iya tunawa a Hayin Gwarmai akwai wani yaro da muka kama, Anas, wanda ya garkuwa da wani matashi, wanda ya ɗauke shi ya kai shi daji, ya haƙa wato rami da fatanyarsa ta gona ya binne shi. Ka san shi?
Na san shi.
Ya kuke da shi?
Shi yaron kakarsa ita ta ɗaura min aure.
Ɓangaren aikata laifi fa?
Ɓangaren aikata laifi kuma yana ɗaukar tumaki, yana sata awaki, yana ɗebo raguna kuma haka na mutane. In ya je ya sayar, wani zubin sai ya ce mani daga yaron babban mota yake amma ya samo kuɗi. In zo mu je ina shago. Sai mu je mu zauna a shago, in siyo taba da ƴar sigari da yake sha, madara ma ina sha.
To alhamdulillahi, kamar yadda kuka ji, yanzu dai tuni wato kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a gudanar da bincike na kwakwaf tare da kamo sauran ɓata gari wato da suke aikata wannan aika-aika. Al'umma sun ba mu gudunmawa sosai da bayanai, kuma haka zalika akwai wato sauran waɗanda suka nemi ma bayanai tun lokacin da aka yi kisan kan nan, sun yi ƙoƙari wato mu saka waɗannan bayanai a gidajen rediyo da talabishin, wanda su ma sun ba mu gudunmawa na ganin cewa sun ba mu dama har sai da muka kammala bincike tukuna kafin wato mu sanar da su. Muna godiya. Sannan alhamdulillahi, al'ummar wannan jiha, ku ci gaba da dagewa da addu'a. Insha Allahu da taimakon ku, bayanan da kuke ba mu, da yardar Allah za mu kai ga nasara ganin kakkaɓe wato ɓata gari irin waɗannan da ba sa so wannan jiha wato a zauna lafiya. Ubangiji Allah ya sa shi wancan da ya rasu, Allah ka gafarta masa na wannan jihadi da ya yi. Su kuma waɗannan ga su, za mu ci gaba da bincike. Insha Allahu duk nasarori daga baya za mu sanar da ku.
Allah ya
Sannan fa za mu gurfanar da su a gaban kotu domin su girbi wannan aika-aika da suka shuka.
Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.